Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan abincika wanda suka shafi masu azumi a cikin watan Ramadan. Masu azumi sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda dama can ba su da lafiya, sannan kuma akwai mutanen da lafiyansu ƙalau. Mu ɗau waɗanda ba su da lafiya, za mu ga cewa tun kafin azumi ya zo dama akwai nau'o'in abincika waɗanda ake ɗaura su a kai domin su ci. Mu ɗau misali masu ciwon siga, hawan jini, ciwon ƙoda da dai makamantansu. Za mu ga cewa suna cin abinciccika ne waɗanda yake da bambanci da abinciccika waɗanda masu lafiya suke ci. To idan watan Ramadan ya zo, za su ci gaba ne akan wannan tsari wanda aka ɗaura su na abinci wanda suke ci tun kafin watan Ramadan. Sannan idan muka yi duba ga masu lafiya, za mu ga cewa su ma ya danganta da inda suke ko kuma inda suka samu kansu a yayin watan Ramadan. Idan sun samu kansu ne a irin wurarenmu, wato nahiyanmu waɗanda akwai zafi, za a ga cewa mutane suna da buƙatan yawan shan ruwa. Su ma akwai abubuwa waɗanda ake so su kiyaye. Mu ɗau ɓangaren abinciccika. Ba a so mai azumi ya yawaita cin abu mai zaƙi da kuma maiƙo. An fi son mai azumi ya ci abinci wanda bai da zaƙi da kuma wannan maiƙo, saboda yana sa yawan shan ruwa akai-akai. Sannan kuma baya ga haka akwai zafin gari. Sannan ana son mai azumi ya yawaita cin abubuwa masu ruwa kamar kayan itatuwa irin nau'in su lemu, ayaba, abarba, gwanda da kuma makamantansu. Sannan har wala yau ana son mai azumi ya kiyaye da yawan motsa jiki. Ba wai ba a so ya motsa jikin ba ne, ana so ya motsa jiki, amma ana so ya riƙa yin shi saisa-saisa. Sannan har wala yau a cikin watan Ramadan ana son mai azumi ya kiyaye cika ciki. Idan muka yi duba za mu ga mutane da yawa idan sun sha ruwa suna yawaita cika cikinsu, wanda hakan yana da matsala. Ba a ce kar mutum ya cika ciki ba, amma ana so ya ci kaɗan. Bayan wani lokaci in ya huta ko kuma cikin shi ya sauka, sai ya ƙara wani. Sannan a cikin watan Ramadan ana son a guji shan taba da kuma dangoginsu. Sannan har wala yau a cikin watan Ramadan za a iya cin, an yarje ma mutane su ci abin shinkafa waɗanda masu ciwon suga suke ci, kamar brown rice da kuma basmati rice, domin suna rage ƙiba a cikin jiki. Sannan kuma ana son mai azumi ya yawaita shan abu mai zafi kamar dangin su kunu, koko ko tea da makamantansu, domin hakan yana gyara ciki, musamman ma idan aka daɗe ba a ci abinci ba. Sannan har wala yau ana son mai azumi ya ci kifi ko kaza, amma ba a son mai azumi ya ci jan nama. Ana son mai azumi ya kiyaye wa jan nama. Sannan kuma idan za a ci abinci ana so a yawaita gauraya shi da ganyayyaki kamar alayyahu, ugu, latas, lansur da dai sauransu, domin suna ɗauke da sinadari waɗanda ake kira vitamin, wanda yake ƙara ƙarfin kuzarin jiki, sannan kuma yana rage ƙiba. Sannan har wala yau a cikin watan Ramadan ana son mutane su yawaita cin kayan itatuwa. Sannan har wala yau a cikin watan Ramadan an yarje wa mutane da su ci tuwon alkama, semo, alale da sauransu, domin suna ɗauke da sinadarin da ake kira protein waɗanda yake ƙara ƙarfin jiki. Sannan kuma ana shawartar masu azumi da su rage cin kayan zaƙi, musamman ma a lokacin yin sahur, domin hakan yana ƙara ƙiba a cikin jiki. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Sannan muna fata Za a kiyaye waɗannan ƙa'idoji da muka kawo domin kasancewa da lafiya a cikin watan Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.